Amma dai sha'irai, ku fita ku zaga duniya ku yi aikin manzan Allah. Shi yasa duniyar Shehu ta cika, ya cika ko'ina. Alautul biharal bakirat wa innani alautul qura wal budna bal hajibala. Karki ce kana sha'irin annabi kana gida. A'a, Shehu Ibrahim ya ce alautul bihara, ka ganni na hau koguna, kogi kogi, na hau dutsuna, na hau kaza, ba don komai ba, ba tallan ɗariƙa ije yi ba. A rumuri bari na tafi neman yardar Ubangiji ne don na yi mai linusrati dini, don taimaki addinin Allah. Da Allah ce idan ya taimaki ɗariƙa, to ɗariƙa wani fanni ne na musamman. Da Allah mun fahimci darussan Shehu Ibrahim ya haɗa kan mutane akan san manzon Allah. Mun fahimci darussa mutanen baya, wannan zaman aikin Shehu Ibrahim ne. Da sha'iran mawaƙan in sun rubuta sai dai su ajiye a gida. Amma zuwan Shehu Ibrahim shi ya ce in ka karanta ka fito cikin mutane ka biya. Allah ya ba mu albarkacin masoya Annabi Muhammadu. Duk wanda ya zo nan Allah ya cika shi da ƙaunar Annabi Muhammadu. Duk wanda yake nan Allah ya cika shi da imani dan manzon Allah. Ya Allah, saboda albarkacin masoya Annabi da aka haɗu, Allah ga 'yan mata dan ƙaunarka da Annabi ka ba su mazaje na gari. Allah dan manzon Allah, Allah ya ba su mazaje na gari. Matayen da suke na aure dan Annabi Allah ya zaunar da su lafiya a gidajen mazajensu. Duk wanda yake da damuwa Allah ya duba Annabi Muhammad ya ɗauke masa. Duk wanda yake da lalura Allah ya duba manzan Allah ya ɗauke man lalurarsa dan manzan Allah. Ga sharifai da manyan iyayenmu, Allah ya ba mu albarkacinsu. Ƙasarmu Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya dan manzan Allah. Abin duk da yake damun al'ummar Annabi na kunci da talauci da tsadar abubuwa, Allah ya dubi ƙarmunar da ake wa Annabi Muhammad ya ɗauki. Matasanmu Allah ya shirya mana su. Wassalamu alaikum.